To ka ɗauka haka shine mafi alheri. Wannan kaddara ce ta alheri. Dan akwai abin da za a baka a nan take ya zama ka musiba. Kai baka san gaibu ba. Saboda haka nan ina ƙarfafa mana gwiwa mu yadda da kaddara. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Komai Allah ya kaddara. Da samun mu, da rashin mu, da farin cikin mu, da bakin cikin mu, wallahi ba abin da ya fita kaddara. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa hiyal ayyamu kama shahadtuha duwalun man sarrahu zamanan asa'atu azmanu. Kwanaki ne suke jujjuyawa. Yau in kayi farin ciki, gobe za ka yi bakin ciki. In gobe kayi bakin ciki, insha Allah jibi za ka yi farin ciki. Ko ba haka ba ne? Allah ya kaddara, ya kaddara farin ciki, ya kaddara bakin ciki, ya kaddara samu, ya kaddara mai rashi, ya kaddara lafiya, ya kaddara rashin lafiya. To a matsayinka na musulmi mumini, ka ɗauka duk abin da ya same ka Allah ya kaddara. Wallahi ni imani na da kaddara sai ya sa wannan gwagwarmaya da muke yi yanzu ta ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da sunna, tare da cewa akwai barazana a cikin abun, barazana ta rayuwa, barazana ta ɗauri, barazana ta cin mutunci, barazana ta zagi, barazana ta ƙazafi, barazana na sharri. Wallahi tallahi ni duk bai dame ba, saboda me? Na da kaddara ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya kaddara, kuma ban isa kauce, ban isa gudu ma kaddara ba. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Me ma kataballahu lana ɗin nan shine kaddara. Abin da Allah ya rubuta a lauhul mahfuz zai same mu. In ba shi ba, ba abin da zai same mu. Sai za mu Allah ya ce duk abin da ya same ka lam yakun li yaqta'aka, bai kasance dan ya kuskure maka ba. Kuma duk abin da ya kuskure maka dama ba kaddara zai same ka ba. To kaga wannan zai hutar da mutum, hankalinsa ya kwanta, ya san cewa ɗan adam bai isa maka komai ba, abu ne tasiri a kanka sai in Allah ya yarda. Wallahi in ba dan Allah ya kaddara komai ya samu komai ba, da yanzu ba na nan, kai da yawan kuma da yanzu ba kwana. To amma duk sharrin mutum, duk tsiyarsa, in ba ranar da Allah ya kaddara ya zo ba, bai sa maka komai ba. Sai sa nake ce muku, mahaukacin da ya ɗauki Ƙur'ani ya wulaƙanta Ƙur'ani ya sa a kansa yana rantsuwa a ƙarya, har yana cewa in abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne kada ya sauke wannan Ƙur'ani. To ai wannan ba wanda zai ruɗa sai jahilai ƴan uwansa ko mahaukata ƴan uwansa. Ka masa ruwa kace huwal haqu, me dalili? Me dalili? Sai za kuke gyara da jahilci. Alhaqqa ɗin nan maf'ulun bihi ne, maf'ulun bi ko mansubi ne. In kana hadha, ai in kana hadha alqur'anu.